Lalle ne mummuni lokacin sallah na yi a jawannan koma kan kuma ku gana da Ubangiji, ka sauke wancan wajibin, tunda annabi lalle ya ja kunnen mu akan kula da sallah kan lokacinta. Shine ayar he ta zo ana cikin sha'anin aure cewa kada rikicin neman abinci fasa akwai wasa da sallah. Ba a samun wannan a nan aina ana zirga zirga, wani ma ya manta la'asar ta yi sai zai wuce a ai ga masallaci, wani ban na man sabon la'asar ba, kila ma ya ce ba ni minti 2, kaji wai zai gana da Allah ba shi minti 2. Eh, shine Ubangiji ya ce a hafizu ala salawati. Ko kuma mai gida na zaune a gida wani bacin rai ya shigo tsakanin shi da uwar gida, ko ba haka ba ne? Ai yana faruwa, rai ya ɓaci, ka ja ɗaki ka kulle, ta ja ta kulle, ai wuni ɗaya biyu kowa na cikin fushi. To ko kuma rikicin ya ƙarfi, sallar ma azhar ta yi baka san ta yi ba, sha'anin gida ya famala. In taɓa samu wani mutum aka bashi ya manyanta ma, aka bashi wata yarinya marar biyayya, shi yana son ta, ita kuma ga ta mai taurin kai. Nan da nan a cakuɗa, nan aka yi rigima jikin magariba, yana hutuwa sai aka ce ya zama limami, ya zama lima, aka tsaye da sahu, aka yi fatiha, aka yi abin nan sura, da aka yi ruku'u ana ta tasbihi shiru, ko bai dago daga ruku'u ba, ashe ya manta sallah ake. Rikici ya dawo sabo a zuciyarsa, kowa mai tasbihi uku mai bakwai ya gama, can aka jima da ya miƙe kawai sai aka ji ya ce Allah sa ta dawo. Mata fa aka ce mamala, baka ji Iblis ba ice annasa'u sahami, ice mata su ne bakana na harbi wa makani sirri, nan ne gurin ajiyata. Yadda Allah ya tsallakar da kai, Allah ba mu zaman lafiya. To shi yasa Ubangiji ya ce to mummunai hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli guda biyar, wa salatul wusta da kuma sallar tsakiya. To nan malamai sun yi kilafa, wacce ce sallar tsakiya? Aka ce sallar asuba. Haka Imamu na Malik ya ce sallar asuba, domin da azhar da la'asar ai tare suke ko? Shari'a mata da in zaka yi wata doguwar tafiya sai ka hada su, kana azhar kai la'asar sai ka kama hanya. Aka ce magariba da isha su ma tare suke, matafiyi ma an yadda ya hada sai ya ci gaba da tafiyarsa. Kaga isha asuba ga ta can a gefe, ita ce a tsakiya ko? Aka ce a'a, wa salatul wusta sallar la'asar, saboda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce lalle ne mu kula da sallar la'asar duk juyin da za a yi. Dan akwai hadisin da yake nuna ma da kula da ibn la'asar ta rushe kamar ya rusa aikinsa gaba ɗaya. Aka ce a'a, da aka ce mu kiyaye salloli guda biyar da sallar tsakiya, aka batta ba a faɗe ta ba saboda kowace sallar in ta zo sai mu girmama ta, mu yi ta da sharuɗanta, saboda ko ita ce ta tsakiya ɗin, ko ita ake yi a tsallake wahalar lahira. Azhar ce sai ka dage, la'asar ce sai ka dage, kamar yadda Allah ya ɓoye lailatul qadr cikin dararen Ramadan. Kaga wani lokacin an ce yana canja guri ma ya dawo goma farko, wani lokaci suka ce goma ƙarshe, wasu suka ce goma tsakiya. Aka ce to ko goman ƙarshen ne ya tabbata ta aka yi a neme shi a mara 21 ko da 2 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Kaga lalame ake, kaga ashe duk Ramadanan ba ma yi wasa ba. Kamar yadda Allah ya ɓoye wata sa'a a wunin Juma'a, wannan wunin na gobe ba gobe Juma'a ba, to lalle ne wunin gobe Allah ya ce akwai wata sa'a na nan, duk mummunin da ya roki Allah a wannan sa'a ko mai iro ka an bashi. To sai aka barta ba a san lokacin ba. Kaga ashe ba ma riƙa wasa da wannan ba ko? Kamar yadda taron nan namu dai Allah ya ɓoye addu'ar bayan Allah. Akwai mutumin da in yi ma addu'a take Allah ya karɓa. Kana nan baka nan ice wani Allah ya mar kaza, Allah ya kare shi, Allah ya taimaka mar, sai ka haɗu da taimakon Allah, sai ka haɗu da buyan buƙatarka. Amma baka san su ba bayan Allah. Dan me? Dan mu haɗa kanmu musulmi kuma mu riƙa kyakkyawar mu'amala kowa da kowa. Ba kamar yanzu yadda zamani ya zo da duk baka shiga jama'a sa ba yana maka kallon kai kai ba ma mutum ba ne. Eh, ko ba haka ba ne? Allah ya sauke mana wannan. Wanda aka ce wanda ba musulmi mu bashi kyakkyawan girma, mu girmama shi, mu bashi haƙƙi, an yadda a bashi kaza. Ina ga dan uwanka musulmi kamar mummunan zato. Ai ko ganin sa kai ya kauce imar addu'a, ba ka kashe kunne wasu kake ka ji laifin sa ka faɗa duniya ba. Allah sauke mana wannan. Eh, addu'a za ka yi mar, kai masa nasiha, zama kenan irin na bayan Allah na ƙwarai. To a cikin bayan Allah akwai wanda in yi ma addu'a Allah ya karɓa. Tunda ba ku ga annabi ya ce sahabbai su sa cikin addu'a ba, ina ga mu da kaga wani yi mana addu'a, a sa mu cikin addu'a, yi mana addu'an nan ba a wasa da addu'a. Eh, saboda bayan Allah akwai wanda in sun roka Allah ya karɓa, amma ba a san su ba. Kuma kaga ba ta akai ma sai wani ba. Tunda yanzu kaga an saurara mutum gani aka yi an taba shi ba riba. Amma da an ganka ga kanan ga kanan sai a taka ka a wuce a bata ma ai komai. To amma Allah annabi kuma ya faɗi hadisi ya ce waɗanda ake ganin su ba kowa ɗin ba, cikin su akwai bayin Allah. Yake cewa a hadisi rubba asha'asa a gabara madafu'un bil abwa'i law aqsama ala Allah la abarra. Rubba asha'asa a gabara ya ce.